Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabon bidiyo, YouTube su yi ma notification cewa mun saki bidiyo. Wato jama'a, ci gaba da dai case ɗin Seaman Abbas, bayan dai an kore shi a aikin soja, jama'a dai suka je suka dinga tambayan Adam Ashaka, da yake shi malami ne amma shi ma soja yake, soja ne amma kamar malami ne a cikin aikin sojan, so kamar chief imam ne haka na wasu, maybe na division ɗin shi ko wani abu. So ya fito ya bayyana ainihin gaskiya, gaskiyan gaskiyan abin da ke ciki. Jama'a, kada ku bari a baku labari, saboda wannan mutumin ya fito ya bayyana gaskiya akan case ɗin Seaman Abbas, akan maganin sallan. Shin a aikin soja ana bari mutane su je su yi sallah ko ba a bari? Ku saurari bidiyo ɗin, za ku fahimci, za ku ji ainihin gaskiyan abin da ya faru. Wannan bawan Allah ya cire tsoro, ya bayyana gaskiya, gaskiyan gaskiyan abin da ya faru. To jama'a, mu haɗu a comment section, kowa ya je ya faɗa ra'ayin shi, mu ji me kuke tunani akan wannan case ɗin. Shin wannan bawan Allah da ya fito ya magana ya faɗa gaskiya ko bai faɗa gaskiya ba?
Mutane suna ta min tambaya a game da abin da ya shafi Seaman Abbas. Maganar sallah wai da ya tafi, is it wrong or right? Militarily is wrong. Bari in gaya muku wata magana. Su ba ake so da ba abin da ya shafe su da addini, that is just the reality. Ba abin da ya shafe su da addini. Na ji wani army spokesman ya ce wai a kowane bariki akwai masallaci, akwai church biyu. Eh, idan baka duty kana gida, that is why you have access to mosque or church. Amma muddin you are on duty, military duty, billahi lazi ba ruwansu da sallah. Ni ɗin nan da kuke gani, mun je Gambia watan mu 15, muna mu ne escort din shugaban kasan Gambia, Adama Barrow, musulmi ne. Muna raka shi masallan Juma'a, dukkan mu babu wanda ya taɓa sallan Juma'a. To kun rako shugaban kasa ya zo masallaci, ku kuke tsaron shi, an yi deploying ɗin ku, wayansu a sama, wayansu za ka bar gadin shi ka zo kai sallah ko ya Ko kuma kana duty a gate,
Ka shiga bari za a ci sarari.
Ya kamata mu kiyaye Yana daga cikin wannan halacci ko haramci, ka ce abu halal ne baka da dalili, ko ka ce haram ne baka da dalili.
kana searching ɗin motoci, aka kira sallah, za ka bar searching ɗin motoci ka je kai sallah? Ko kana road block, kana sentry, za ka bar road block kai sallah? So army ba abun da ya shafi da sallah.
Fatawa bisa ga jahilci, shar'anta wani abu da da'awar shar'antuwarsa ko yana da falala, ba ka da Qur'ani ko hadisi da ya tabbatar maka da shi.
Idan kai sallah a gidan soja, ka gane me nake nufi? That you are not on duty, amma muddin kana duty. Shi yasa yawanci a gidan soja kamar ni, yawanci zamu je wurare mana rabuwa da alwala.
Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la
Kawai you pray in demonstration, inda musulunci ya halatta baka samu dama ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci. To idan lokacin ya dama da alwalanka, you face ko ina ne ma kai sallan, kuma Allah will accept your prayer. Amma maganan kayi alwala kai da sauransu, ba ruwan army da wannan. Army su kawai ka musu aikin su, ba ruwan su da wani ibada ko wani abu. That is just the reality. Bari in ba ku labari. Akwai wani sojan mu, mun yi course da shi, yana Gas Brigade Abuja yake sami. Mun yi course da shi a Nigerian Army School of Education Ilorin. Yana bani labarin wani abun da ya faru a barikin su. Yace akwai wani CO su, ana ce masa Ibrahim Musa, musulmi ne, ya auri wata Krista, ya koma Krista. Da ya koma Krista bai daɗe ba, wata ran ana karatun sallar asuba, Limam din bayan ya karanta Fatiha, mutane sun ce amin, ya zo ya karanta Sabbi, a can ƙarshe ya ce sufi Ibrahim wa Musa, ya kunnen matar shi. Kawai matar shi ta tashi ta ce ai ga can musulmai suna masallaci suna ta zagin ka saboda ka bar addinin su. Shi go yana tashi kawai kira RSN, "RSN, go and check any imam that lead this prayer, take him to the guard room." Kawai ce a je a kulle imam ne, shi bai san me ya faru ba. Kawai imam ya zo ya ce idan OC kwamandan ka ya ce a kulle ka, ba mai tambayi me ya faru. Kawai aka zo a kulle shi a guard room. Shi bai san me ba, yayi wajen sati 2, kowa ya tambaye me kai, ya ce ban sani ba. RSN din ya zo ya tambaye shi me kai, ya ce oga ban sani ba. Sai RSN din ya zo ya samu CO commander, ya ce wannan sojan fa na ya ce bai san me ba. Ya ce ai matar shi ne ta ce ta ji ana suna addu'a suna kiran sunai da sunan baban shi a masallaci, ana zagi shi, mutane suna cewa amin. Aka zo aka ce kai kun zagi su a masallaci? Ya ce wallahi shi bai zagi su a masallaci ba. To da maganar ta dawo bariki, a cikin mamun wani ya karanta ta ai ran da abun nan ya faru imam ya karanta sura kaza, kuma a ƙarshen suran kun san sunan oga Ibrahim Musa, ina da maybe wannan Ibrahim Musa ne. Wallahi da Allah ya takaita mar wahala kenan, Allah ya sa wani abun nan ya zo ya tuno da abun da ya faru. Aka zo aka siyo, aka zo aka samu imam, ya ce to ai Ibrahim Musa ya ce ai sura sunan wata sura ne A cikin Qur'ani ba wai CO muke ba. Aka zo ga CO da yake jahili ne, yace bai da ba. Aka ɗauko Qur'ani English translation aka nuna mar, ga Ibrahim Moses, aka ce masa, ai wannan Ibrahim Musa, sunan da sunan babanka ya Qur'ani yake. Wallahi buɗe baki yace to daga yau ya kafa doka kar a ƙara karanta wannan sura a cikin wannan barikin. Kuma billahi lazi nake maka magana, lokacin da shi wannan ogan na yake ba labari, yace har ya taho course ko imam aka yi sabo sai an gaya mar OC ya hana a karanta sura kaza a cikin wannan barikin. So bari in ga muku da abin da nake so na gaya muku ba ko army, abin da ya shafi addini, ko kuma ka samu matsala da wani mai gidan. Yanzu kuna kwanan nan wata ya soja ta yi accusing din wani colonel ya nemi amfani da ita, addinin ba ya dismiss ɗinta ba. You will never have problem or issue with your superior and win him militarily, saboda sun ce abin zai kawo indiscipline. That duk matsalar da ka samu da mai gidanka, na rantse da Allah, army ba za su taɓa goya maka baya ba. Shi za ga wannan case da CO Abbas, ko da ma a ce yana da gaskiya, ya samu matsala da brigadier general sannan ya winning din case din, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ta taɓa yiwa ba. So this is army. Su army babu ruwansu da abin da ya shafi ba. Da yanzu haka akwai wani wannan prison da ko ga aka aji shi wannan Seaman Abbas Abacha Barrack, ni karan kaina na shiga wannan prison under SID. Kuma akan me? Akan wazuka ne. Akwai wani wa'azi na aka caje ni akai, wai na ce duk rikicin da yake faruwa na Boko Haram da bandit, in gwamnatin Najeriya ta ga damar ya kare, zai kare. Aka caje ni, military police suka kawo, suka ce ni as a soldier inside uniform na yi wa'azi publicly, na ce in an ga damar rikicin nan ya gwamnati in ta ga damar ya kare, zai kare. Me ina nufin gwamnati bata ga damar ya kare bane kenan? Da sanin gwamnati ake kashe fararen hula da soja, aka kulle ni. That is the reality. Akwai wani yaro da na haɗu shi, ana ce masa Galadima. Wallahi lokacin da na haɗu shekaran shi 2 da wani abu, har yau da na muke muku magana yana kulle, yanzu shekara 4 da wani abu a Obenze Barrack Onitsha. Shi wannan Galadiman huduban Juma'a, lokacin an yi budget ɗin kuɗi, lokacin Buhari 221, an ba da almost how many, fiye da rabin budget ɗin Najeriya ya tafi a defense, aka ba wa defense. Lokacin mu Buhari ya yi oda na wasu jiragen sama guda biyu na yaƙi, to an ba wa defense kuɗi da yawa. Da yake huɗu ba a masallacin Juma'a, yanda shi yake gaya min kenan a prison, yana huɗu ba a masallacin Juma'a, yake cewa army da ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da gwamnati ya kamata ta bayar tana bayarwa, mu ji tsoron Allah. Ku sani idan soja ɗaya mutu ko civilian ɗaya mutu, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Yake da karanta musu ayoyin da suka danganci kisa a musulunci. Wa katabna, ayoyi da suka zai man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'a. Ya karanta musu irin wannan ayoyi akan su ji tsoron Allah, gwamnati ta ba su kuɗi, su yi abin da ya dace da kuɗin, su daina bari a matsayin su na generals ana kashe soja, a kashe civilian don ku samu abun duniya. Allah will hold you responsible in the day of judgment. Wallahi wannan wa'azin ya musu, ana yayi firi huduwa, ana gama sallah, CO su ya kira military police, ya ce a bincike shi. Da aka kama shi, aka kai shi, aka kulle shi a Abacha Barrack, aka dawo da shi Tamando Barrack. Yanzu da nake muku magana yana Ibadan har yau, shekara 4 da wani abu. Lance Corporal is a Lance Corporal 70 intake, Lance Corporal Galadima, billahi da har yana yau yana kulle akan wannan maganar da ya fara. So army organization mutum ne, mutane wanda ba ruwansu da addini. Duk addininka, duk addininka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka taba army za su ci ubanka dai hau da ya su kawai they were program just to love the job. Da yawa daga cikin general haka suna cewa ni akwai wani komandan mu NMS boy ne, abu kanan zai ce, "I know nothing but army work." Ba abin da ba ruwansu ma da wani magana addini ko na, that is the reality. So saboda haka mutanen da suke tunanin wai Lance Corporal Abbas kaza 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 da sauransu, wallahi tallahi akwai case, mutane sojin da suke da case wanda ya yi da yawa da under detention, wasu shekara 5, 6, 7. Kawai ne dai Allah ubangiji ya kiyaye. Lokacin da muke abu nan, da yawa daga cikin sojojin kowa ce yake yana fitowa zai sa paper ya bar aikin shi. Za ku ga yanzu mutane suna kowane shekara mutane fiye da dubu nawa suna sa paper suna barin aikin soja. Me za ka yi da irin wannan aiki?